الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Shirin da a cikin shi muke karatu akan wannan littafi na Ahkamun Tahummul Muslim, wanda yake cikin wannan littafi na Tafsir al-Ushr al-Akhir, wanda littafi ne da yake ɗauke da wasu hukunce-hukunce muhimmai da wasu matsaloli muhimmai da ya kamata a ce musulmi ya san su kuma ya fahimce su. A shiri ne da muke ɗan tattaunawa dai a taƙaice domin kusanto da waɗannan hukunce-hukunce zuwa ga gama garin musulmai domin su kasance wato a bisa sani game da al'amuran addini. A cikin shirye-shiryen da suka gabata mun ɗauko wato amsoshin wasu jerin tambayoyi muhimmai da ya kamata a ce mutum ya san amsoshinsu. A yau za mu tashi a tambaya ta 20 cikin jerin waɗannan tambayoyi. Malam ya ce, kam aqsamu tawassul, nawa ne kashe-kashen tawassuli? Tawassuli kamar yadda muka sani shine a neman a alfarma ko kuma neman biyan buƙata daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wato roƙon Allah da wani abu da mutum ya aikata na aikin alkhairi ko kuma da wani abu da zai yi tawassuli da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana kamar wani abu da zai sanya shi tsani zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To nawa ne kashe-kashen wato irin wannan tawassuli? Tawassuli ya kasu zuwa kashi biyu, akwai wanda yake ya halatta, akwai kuma wanda yake haramun ne bai halatta ba. Wanda ya halatta shi ma yana da nau'uka guda uku. Nau'i na farko shine wato tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi kyawawa da kuma sifofin shi maɗaukaka. Mutum ya tawassuli da sunayen Allah, ya roƙi Allah ce, ya Allah ina roƙonka da sunanka Ar-Rahman, kai mini rahama. Ya Allah kai ne Al-Wahhab mai yin baiwa, ina roƙonka da sunanka Al-Wahhab, kai mini baiwar ‘ya'ya, ka azurta ni da zuri'a ta gari. Ya Allah kai ne maɗaukaki Al-Ali, ina roƙonka da wannan suna naka maɗaukaki, ka ɗaukaka ni a wannan duniya, ka bani wani muƙami da nake so in cimmawa. Misalin haka, kaga kayi amfani, kayi tawassuli da sunayen Allah wurin neman taimakon shi ko kuma wurin neman biyan buƙatar da kake nema a wurin shi, ko kuma ka roƙi Allah subhanahu ta'ala da wata sifar shi, misali sifar rahama, Allah mai rahama ne, Ar-Rahman, ka roƙe shi, ya Allah kai ne mai rahama, ka siffantu da rahama yalwatacciya wadda ta game dukkan mutane, ya Allah ina roƙonka ka tausaya mun, ka yaye mun abin da nake ciki na talauci. Ya Allah kai ne alghani, wadatacce, wanda kake wadda wadata, ka wadata ni, ka azurta ni. Misalin haka, duka wannan nau'i ne na tawassuli. Bal Allah subhanahu wataala ya yi umarni da yin haka a cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ta'ala yana da sunaye kyawawan da suka kai kololuwa wurin kyawu, ku riƙa roƙonsu da su, ku riƙa roƙon shi da su wurin neman biyan buƙatunku. Don haka wannan nau'i na tawassuli ya halatta, kuma ma Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi. Daga cikin nau'ukan wannan tawassuli da ya halatta shine mutum ya tawassuli da wasu daga cikin ayyukan shi kyawawa na lada da ya aikata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya roƙe shi da ya biya mishi buƙatunsu, ya biya mishi buƙatunsa wato ta hanyar tawassuli da waɗannan ayyuka na alkhairi. Misali mutum ya sallah, ya tashi ya alola ya sallah, sai roƙi Allah ya ce, ya Allah ina tawassuli da wannan sallah da na yi ka biya min buƙatuna. Wannan ya halatta kai haka.
Ko kuma ka karanta Alƙur'ani mai girma, ka yi tawassuli zuwa ga Allah ta'ala da wannan karatun Alƙur'anin da ka yi, ka roƙe shi ya biya maka buƙatunka. Ko kuma ka yi azumi, ya Allah, ka roƙi Allah ta'ala musamman lokacin da ka zo yin buɗe baki, saboda abin da ya tabbata a sunna cewa addu'ar mai azumi abin amsawa ne. Ka roƙi Allah ta'ala, ka yi tawassuli da shi da wannan azumin da ka yi, ya Allah ta'ala ka biya min buƙatuna. Irin wannan misalin shine abin da manzon Allah sallam ya ba da labari da wasu mutane guda uku da suka shiga cikin wani kogo. Suna cikin kogon sai wani dutse ƙato ya faɗo daga sama ya toshe ƙofar kogon da suke ciki. Suka rasa yadda za su yi su fita, suka tabbatar da cewa ba su da mafita daga wannan yanayi daga suke ciki. Sai suka yi ittifaki akan cewa kowane ɗaya daga cikinsu ya tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala da wani kyakkyawan aiki da ya aikata. Nan take dukkansu suka roƙi Allah, suka yi tawassuli da wasu ayyukan alkhairi da suka aikata. Wani daga cikinsu ya tawassuli da riƙon amana da ya yi ta hanyar wato mai da bashin wani mutum da ya bashi rance. Haka ɗaya daga cikinsu shi kuma ya tawassuli da tsoron Allah da ya ji ya wato bar yin zina da wata 'yar uwar shi, 'yar abaffan shi, wadda ya samu daman yin lalata da ita, amma ya ji tsoron Allah bai yi ba. Ɗaya daga cikinsu shi kuma ya tawassuli da biyayya da yake yi ga iyayen shi. Duka waɗannan nau'uka ne na ayyuka alkhairi. Nan take Allah subhanahu ta'ala ya yaye musu wannan yanayi da suke ciki, wannan dutsen ya kauce daga bakin ƙofar kogon, suka samu suka fita. Da haka wannan dalili ne da yake nuna cewa ya halatta mutum ya tawassuli zuwa ga Allah ta'ala da wani kyakkyawan aikin shi, ya sa wannan aikin ma'ana kamar wani abu da yake takawa yake tawassuli da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan ya halatta shi ma a shar'ance. Nau'i na uku da ya halatta cikin nau'i na tawassuli shine mutum ya yi tawassuli ta hanyar neman wani bawan Allah salihi da yake kyautata mishi zato ya mishi addu'a, ya roƙa mai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babu laifi idan mutum ya haka. Misali, wani bawan Allah da ka lura mutum ne da yake kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, za ka iya nema ya maka addu'a. To amma sai dai inda gizo ke saƙa shine mutane da yawa suna kuskure a wannan nau'in na uku, shine gaba ɗaya sun mai da addu'a kusan kamar ta keɓanta ne ga wasu mutane kawai, alhalin Allah subhanahu ta'ala ya umarci dukkan bayan shi da su yi addu'a su roƙe shi. Ba mamaki baka sani ba kana da wani aikin lada a wurin Allah subhanahu wata'ala wanda in kai tawassuli da shi Allah ta'ala zai biya maka bukatunka sama da wancan mutumin ma da kake tsammanin cewa in yi maka addu'a Allah zai amsa. Domin abin sirri ne tsakanin Allah ta'ala da bayin shi. Da haka Allah ta'ala ya fi so kowa ya roƙe shi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa innal ladhina yastakbiruna wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai akan bauta mun ba sa roƙona, zan shigar da su wutar jahannama suna masu kaskanci. Allah ta'ala yana fushi da bawan shi da baya roƙon shi. Allah ta'ala yana so bawan shi ya kaskantar da kanshi zuwa gare shi, ya roƙi buƙatar shi. Babu shamaki tsakaninka da Allah. Allah ba shi da wani mutum da ya sanya shi a matsayin shamaki tsakanin shi da bayan shi. Ka roƙi Allah ta'ala, ƙofofin Allah a buɗe suke kai tsaye. Ka yi tawassuli da sunayen Allah da sifofin shi da ayyukanka na alkhairi, sai Allah ta'ala ya biya maka buƙatunka. Don haka wannan nau'i babu laifi mutum ya yi, amma sai dai kada mutane su mai da abin ya zama kamar shine al'adarsu, ya zama da'iman su ba su iya roƙon Allah da kansu sai dai su bi ta hanyar wani malami. Wasu daga cikin ma mutane sun mai abin ya zama kasuwanci, sai ka ga mutum ya naɗa kanshi wai shi malamin addu'a ne. Mutane su riƙa ɗiban maƙudan kuɗi suna bashi wai ya musu addu'a. Ya zama kamar wani kamfani kenan. To shi sun yi alkawari da Allah ne cewa duk sanda ya addu'a Allah zai karɓa? Allah ta'ala ba wani mutum da ya isa ya sanya mashi sharaɗi cewa duk abin da ya nema sai ya biya mashi wannan buƙatar da ya nema a wurin shi. Babu. Ittakhadha inda rahmani ahda, ya sun yi alkawari da Allah ne, wani contract suka yi signing da Allah cewa duk sanda ya addu'a Allah zai karɓa? Babu wannan mahalukin. Manzo Allah sallama da annabawa su ne kaɗai idan suka roki Allah, Allah yake amsawa kai tsaye. Su ne addu'ar su mustajaba. Sai kuma wasu bayan Allah da Allah ta'ala ya karrama ya musu wannan baiwar. Amma wani lokaci za ga wani ma cikin irin waɗannan mutanen da ake zuwa ana biyan su kuɗi su yi addu'a, wani za ka gama shirka yake yi da Allah, yana fakewa da sunan addu'a alhalin shirka yake yi. Wani za ka samu boka ne irin wannan, amma kuma sai ka ga mutane sun ruɗu da shi, Suna zuwa suna ɗiban kuɗinsu suna bashi da sunan yi musu addu'a. Ba mamaki kai da kake zuwa ka bashi kuɗin, kake bashi kuɗin nan, ka fi shi salaha, ko da ba shirka yake ba. Muƙaddara ma malamin Allah ne, ba shirka yake yi ba. Ba mamaki ka fi shi salaha, ba mamaki kana wani aikin alkhairin da shi baya yi. Ka tashi cikin dare ka faɗa ma Allah buƙatunka, sai Allah ta'ala ya biya maka, domin Allah ta'ala ba shi da shamaki tsakanin shi da bayin shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wannan nau'i na farko kenan na tawassuli da ya halatta. Sai nau'i na biyu na tawassuli wanda yake haramun ne, bai halatta ba. Shi ma yana da nau'uka guda biyu. Nau'i na farko shine wato tawassuli da jahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu mutane zaka ji suna yawan faɗi, as'aluka Allahumma inni as'aluka bi jahi nabiyyika an tu'tiyani kaza. Ma'ana ina roƙon Allah da jahin manzon Allah, da mutuncin shi, da ko ka ce matsayin shi ko muƙamin shi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da jahi a wurin Allah ta'ala mai girma, bal ba wani mahaluki a duniyan nan da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jahi a wurin Allah, domin manzon Allah shine badaɗan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya riƙe shi a matsayin badaɗe, a matsayin khalil, wato shine masoyin Allah ta'ala wanda babu wani mahaluki da Allah ta'ala yake son shi kamar sa. Ba ma shakka akan wannan. To amma babu inda aka samu a shari'a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa mutane su riƙa addu'a suna roƙon Allah da jahin shi ya biya musu buƙata. Dan inda ana yin haka, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne farkon waɗanda za su fara yin haka, amma ba mu samu cewa suna roƙon Allah da jahin manzon Allah ba. Abin da suke yi shine ko dai su nema shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'ar a lokacin da yake rai, yake da rai, yake raye, ko kuma su yi addu'a da kansu. Shine abin da ya tabbata. Amma ba a samu suna addu'a suna cewa ya Allah muna roƙonka da jahin manzon Allah ba. Wani idan aka faɗi haka aka ce babu kyau, sai ya riƙa ganin cewa kaman an tauye matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko kuma ana nufin cewa manzon Allah ba shi da jahi a wurin Allah. Ba wanda ya ce haka. Bal manzon Allah shi fi kowa jahi a wurin Allah. To amma shi ɗin shi da kan karantar da mu cewa in za mu roƙi Allah mu yi tawassuli da sunayen shi da sifofin shi ko da kyawawan ayyukanmu, amma bai koyar da mu cewa mu yi tawassuli da jahin shi ba, kuma mu muna koyi da shi ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan kuskure ne mai girma. Za ka samu wasu daga cikin mutane banda manzon Allah har ma da wasu ɗaiɗaikun mutane suna roƙon Allah da jahin su, sai ka ji suna kiran wani shehi, ya Allah muna roƙonka da jahin shehi wani, nas'aluka bi jahi fulan. Duka wannan kuskure ne mai girma. Babu wani mutum da yake da girman da zaka sa shi tsakaninka da Allah. Allah ba shi da wani shamaki tsakanin shi da bayi, kamar yadda muke ta maimaitawa. Ƙofar Allah a buɗe take, ka roƙe shi kai tsaye zai biya maka buƙatunka. Don haka wannan nau'i na tawassuli haramun ne, baya halatta. Amma ya halatta mutum ya roƙi wani bawan Allah ya yi addu'a kamar yadda ya gabata, kamar yadda sahabbai suka kasance suna yi. A Umar ibn Khattab lokacin da aka yi wani fari a zamanin shi, ya ce ya Ubangiji mun kasance muna roƙon ruwa ta hanyar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suka roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a Allah ya saukar da ruwa, kuma Allah ta'ala ya saukar da ruwan sama, wanda haka ya faru da dama a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da yana kan mimbari wani balaraban ƙauye ya zo ya roƙi, ya ce manzan Allah ka yi addu'a Allah ya saukar da ruwa, mutane sun halaka, dukiya ta halaka, dabbobi sun rame, ba abinci, ka yi addu'a Allah ya saukar da ruwan sama. Nan take manzon Allah ya daga hannu ya addu'a, kankace mai sai ga ruwan sama nan kamar da bakin ƙwarya. Haka ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu sahabbai suna addu'a da jahin manzon Allah ba, sai suka kasance suna umurtan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sayyidina Umar ya aikata a zamanin shi, ya ce ya Allah mun kasance muna roƙon ruwa ta hanyar manzanka, yanzu kuma muna roƙon ruwa ta hanyar baffan manzanka, kai mana ruwan sama. Sai sanya Abbas Ibnu Abdul Muttalib a gaba ya roƙi Allah ta'ala ya saukar musu da ruwan sama, saboda kusancin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasancewar shi shi ma ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah Ahlul Baiti waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ba sunan shi tawassuli da jahi ba, sunan shi tawassuli da addu'ar wani salihin bawa. Yana da bambanci da tawassuli da jahi. Nau'i na biyu daga cikin nau'uka na tawassuli waɗanda suke bai halatta ba shine Mutum ya riƙa roƙon Allah da sunan wani waliyi ko kuma wani mutum cikin mutane ko kuma ma wani annabi cikin annabawan Allah. Misali ka ce Allahumma inni as'aluka bi nabiyyika an tu'tiyani kaza, ma'ana ya Allah ina roƙonka da annabinka kamun kaza. Wannan kuskure ne, ba inda aka samu a shari'a cewa ya halatta mutum ya haka, ko kuma mutum ya ce ya Allah ina tawassuli ina roƙonka da shehi wane kamun kaza. Wannan kuskure ne, ba a samu sahabbai suna roƙon Allah da irin wannan siga ba, ba a samu a bayan Allah na gari suna roƙon Allah da irin wannan siga ba. Ko kuma mutum ya riƙa rantsuwa da wani cewa Allah ya mishi kaza. Misali mutum ya riƙa rantsewa da wani waliyi cikin waliyai da ke itiƙadi cewa sai Allah ya mishi kaza. Wannan kuskure ne, ba a tilasta Allah akan wani abu, ba wanda ya sai tilasta Allah. Allah yana yin abin da ya so ne, ya ga dama. Don haka wannan nau'i na tawassuli shi ma baya halatta. Wannan a taƙaice shine abin da ya shafi mas'ala ta tawassuli. Mun ji cewa akwai tawassuli da ya halatta, akwai kuma wanda bai halatta ba, kuma dukka bayani ya gabata a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu addini a ta fuska kyakkyawa. Za mu tsallaka zuwa tambaya ta gaba, ita ce tambaya ta 21. Ya ce ma ma'anar iman bil yawmil akhir? Menene ma'anar imani da ranar lahira? Imani da ranar lahira ɗaya ne daga cikin rukunai na imani guda shida da muke ta maimaitawa. Imanin mutum ba zai cika ba sai ya imani da ranar lahira, domin imani da ranar alkiyama ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke bambanta musulmi da kafiri. Kafari da dama su ba su imani da cewa akwai tashin alkiyama ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Da haka imani da ranar lahira shine at-tasdiqul jazimu bi wuqu'ihi, shine mutum ya gaskata gaskatawa da babu tantama babu shakka a cikinta cewa tabbas akwai tashin alkiyama. Sannan daga ciki shine mutum ya yi imani da mutuwa, ya yi imani da cewa akwai mutuwa, domin akwai waɗanda suke inkarin mutuwa. Duk da sun yadda akwai ta tana faruwa a waƙi, amma suna ganin mutuwa kamar wani nau'i ne na tanasuhi na rayukan mutane. Ma'ana wai idan mutum ya mutu ba mutuwa ya ba. Masu aƙidar tanasukul arwah kenan, suna gani cewa idan mutum ya mutu wai gangan jikin shi ne kawai ya tafi, amma ruhin shi zai tashi daga jikin shi ya koma zuwa ga wani halittar. Wasu suna ganin cewa zai iya tashi ya koma zuwa ga wani mutum ko kuma zuwa wata dabba ko wani abu mai kama da wannan. Wannan mummuna aƙida ce mara kyau. Duk musulmi wajibi ne imani da cewa akwai mutuwa hakikatan, kuma idan mutum ya mutu kiyama shi ta tashi daga nan, kuma shi kenan sai ranar da Allah ta'ala zai tada mamata daga kaburburansu. Sannan daga cikin imani da ranar alkiyama shine mutum ya imani da abin da yake biyo bayan mutuwa na daga azabar kabari, ya imani da cewa lallai akwai azabar kabari kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kamar yadda kuma ayoyin Alkur'ani suka tabbatar da haka. Allah ta'ala yake cewa wa yawma annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, yana ba da labarin a Fir'auna da mutanen shi cewa za a riƙa bijiro da su zuwa ga wuta safa da yamma. Sai Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ma'ana wancan bijiro da su din da za a riƙa yi ga wuta safa da yamma a cikin kabarin su kenan. Sai sannan kuma ranar tashin alkiyama za a shigar da su wata azaba mafi tsanani. Wannan aya malamai suka ce tana nuni zuwa ga cewa akwai azabar kabari. Haka manzon Allah sallam ya ba da labari a hadisai da dama cewa akwai azabar kabari. Don haka wajibi ne daga cikin imani da ranar alkiyama shine mutum ya imani da cewa akwai azabar kabari kamar yadda ya tabbata a cikin nassosin shari'a. Haka mutum kuma ya imani da cewa akwai ni'ima a cikin kabari, kamar yadda za a azabtar da wasu mutanen a kabari, wasu mutanen kuma za a ni'imta musu. Bayan Allah muminai kenan, kamar yadda manzon Allah sallam ya ba da labari cewa bawan Allah mumini bayan an gama mishi tambayoyin kabari za a buɗe mishi ƙofar aljanna ya riƙa shaƙan ƙanshinta da ni'imarta har zuwa ranar tashin alkiyama. Duka wannan abu ne da ya wajaba mumini ya imani da shi. Sannan daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da imani da ranar lahira shine mumini ya imani da busan ƙaho na tashin alkiyama. Domin Allah ta'ala ya ba da labari cewa za a yi busa ta tashin alkiyama, wa nufikha fi suri fa idahum qiyamun yanzurun, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari ayoyi da dama a cikin Alkur'ani cewa za a yi busa a ƙaho Na tashin alkiyama. Wannan shi ma wajibi ne mutum ya imani da shi. Sannan daga cikin ababen da suke da alaka da imani da ranar tashin alkiyama shine mutum ya imani da cewa Allah ta'ala zai tashi mutane daga kaburburansu ranar tashin alkiyama. Bayan sun kasance a cikin kaburburansu, Allah ta'ala zai yi umarni bayan an yi busar tashin alkiyama, akwai kuma busa ta tashin mutane daga kaburburansu. Wannan shi ma wajibi ne mutum ya imani da shi a kafin imanin shi ya cika. Sannan daga cikin ababen da suke da alaka da imani da ranar lahira shine mutum ya imani cewa ranar alkiyama akwai wato kowa za a bashi takaddun aikin shi, kowa za a danka mashi littafin ayyukan shi da ya aikata, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari cewa wasu mutanen za a ba su littattafansu da hannun damansu, wasu kuma za a ba su da hannun hagunsu. Mutanen kirki mumine bayan Allah za su karɓa da hannun dama, kafirai kuma da waɗanda Allah ta'ala ya fushi da su za a ba su nasu da hannun hagu. Duka wannan wajibi ne mutum ya imani da shi, kuma mutum ya imani da cewa waɗannan takaddun su ne takaddun da aka rubuta ayyukan bayi duk da suka aikata a rayuwarsu ta duniya, ayyukan alkhairi na sharri duka an rubuta. Sannan mutum ya imani da cewa akwai mizani ranar tashin alkiyama. Akwai mizani ranar tashin alkiyama da za a ajiye wanda za a auna ayyukan mutane, za a auna takaddun ayyukansu, za a auna su kansu ma mutanen kamar yadda ya zo a hadisai. Wajibi ne mutum ya imani. Allah ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama, lalle za mu sanya mizanin adalci ranar tashin alkiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai da za a zalunta. Da haka wannan shi ma wajibi ne mumini ya imani da shi cewa akwai mizani da za a auna ayyuka ranar gobe kiyama. Sannan daga cikin abubuwan da suke da alaka da imani ranar alkiyama shine mutum ya imani cewa akwai siraɗi ranar tashin alkiyama. Siraɗi wata gada ce da za a shimfiɗa ta akan wutar jahannama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kuma Allah ta'ala ya bayyana haka a cikin Alkur'ani mai girma cewa babu wani mahaluki face sai ya bi ta kan wannan gada. Gada ce wadda take siririya, ta fi gashi siranta, ta fi takobi kaifi. Manzo sallam a hadisai ya ba da labarin sifar wannan gada. Allah ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, babu wani cikin ku face sai ya bi ta wannan gada, kowa sai ya bi ta kanta, annabawa da manzanni da al'ummarsu baki ɗaya sai sun bi ta kan wannan gada. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsallake wannan gada ta siraɗi, wadda idan mutum ya tsallake ta daga nan kuma sai shiga aljanna. Allah ta'ala ya tsallakar da mu. Daga cikin abubuwan da ya wajaba a imani da su dangane da tashin alkiyama shine mutum ya imani cewa akwai tafki da za a sha daga cikin shiran tashin alkiyama, tafkin da Allah ta'ala zai bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayin Allah muminai za su sha daga wannan tafki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sifofin wannan tafki cewa ruwan shi fari fat, ya fi nono fari, gugar da ake ɗiba ruwa ko kuma kofunan da ake ɗiba ruwa daga wannan tafkin adadin taurarin sama da sama, ɗanɗanon ruwan shi ya fi zuma zaƙi, da sauran sifofi masu tarin yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na wannan tafki da mumine za su sha. Ko manzon Allah sallam ya ba da labarin cewa duk wanda ya sha daga wannan tafki to ba zai sake jin kishi ba har abada. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda za su sha daga wannan tafki. Haka daga cikin abubuwan da ya wajaba a imani da su shine imani da shafa'a, ceto. Bayani ya gabata akan nau'ukan ceto da sharuɗanta. Wajibi ne musulmi ya imani da cewa akwai ceto ranar tashin alkiyama, ceto da zai kasance bayan izinin Allah subhanahu ta'ala da yardar shi da waɗanda za a ceta. Sannan kuma mutum ya imani da cewa ƙarshen al'amari bayan Allah za su kasu kashi biyu, wasu za su tafi aljanna, wasu za su tafi wuta, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wannan shine ƙarshen mutane, wasu za su shiga aljanna, wasu za su shiga wuta. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayi waɗanda za su shiga aljanna. Wannan a taƙaice su ne jerin abubuwa da suke da alaƙa da imani da ranar lahira. Dukkan mumini ya kamata a ce ya yi imani da waɗannan abubuwa, ya ƙudurta su, ya gaskata su gaskatawa wadda babu shakka babu tantama a cikinta. Za mu tsallaka zuwa gaba ta gaba, ko in ce tambaya ta gaba, ita ce tambaya ta 22 wadda take magana akan alamomin tashin alkiyama Waɗanda suke bayyana gabanin tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Akwai ƙanana ƙanana, akwai manya-manya. To amma saboda abin a taƙaice za mu yi shine za mu ambaci manya-manya daga cikin alamomin tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi a cikin wani hadisi ingantacce da al-Imam Muslim ya rawaito ya ambaci waɗannan manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. Manzon Allah yake cewa innaha lan taquma hatta tarawna qablaha 10 ayatin. Lalle alkiyama ba za ta tashi ba sai kun ga wato wasu alamomi guda 10. Fa zakara dukhan, sai manzo Allah ya ambaci wani hayaki da zai taso wanda mutane kowa zai gan shi gabanin tashin alkiyama. Wannan al'amari sai ya faru. Wa dajjal, haka masihu dajjal wanda zai bayyana a ƙarshen duniya, ba inda ba zai shiga ba sai Maka da Madina, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da labari. Sai ya shiga kwararo kwararo, yana fitinan mutane, yana jarabtar su, yana sa su suna kafirce ma Allah ta'ala. Allah Ubangiji ya tsere mu daga sharrin dajjal. Sannan Allah ya manzon Allah ya ce wa dabba, haka daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama akwai wata dabba da za ta bayyana a ƙarshen duniya tana magana, tana magana. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yu'minun. Wannan dabba za ta riƙa faɗa, ta faɗa tana magana, tana cewa mutane ba sa imani da ayoyin Allah subhanahu ta'ala. Wata irin dabba ce da ba a taɓa sanin irin ta ba da za ta riƙa magana da mutane. Wannan dabba za ta bayyana a ƙarshen duniya, wadda ɗaya ce daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tulu ash-shamsi min maghribiha. Daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama akwai fitowar rana daga inda take faɗuwa. Fitowar rana daga inda take faɗuwa, daga ainihin wato yamma kenan. Rana tana fitowa daga gabas ta faɗi a yamma. To ranar tashin alkiyama rana za ta huɗu ne daga yamma saɓanin yadda ta saba. Daga nan kuma shikenan alkiyama ta tashi. Sannan daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama da manzon Allah ya ambata a wannan hadisi ya ce wa nuzula Isa ibn Maryama sallallahu alaihi wasallam, shine saukowar Annabi Isa dan Maryama alaihi salam, domin Allah ta'ala ya ba da labari cewa ba mutuwa yayi ba, Allah ne ya ɗaga shi sama, kuma zai dawo ƙarshen duniya ya zama wato wani irin sarki ko shugaba mai hukunci da adalci tsakanin mutane, shine kuma zai kashe Masihu Dajjal da zai bayyana a ƙarshen zamani. Wannan ɗaya ce daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Wa innahu la ilmun lisa'a, ma'ana Annabi Isa ɗaya ne daga cikin alamomin tashin alkiyama kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari. Daga ciki kuma akwai bayyanar Ya'juju wa Ma'juju, waɗanda su ma wasu irin halittu ne da za su bayyana a ƙarshen zamani, suna ɓarna, suna halaka dukiya da rayukan mutane baki ɗaya, waɗanda su ma waɗannan Ya'juju wa Ma'jujun Allah ta'ala ya ba da labari a Ƙur'ani cewa suna nan a raye har yanzu. Kuma Allah ta'ala ya ba wa Zulƙarnaini, wani sarki da aka taɓa yi iko, ya yi wata katanga da ta raba tsakaninsu da mutane, amma za su bayyana, za su hauro cikin duniya a ƙarshen zamani. Sannan daga ciki akwai husufi da zai wato husufin wato maski da za a samu shafe halittun mutane, wato zai kasance a gabashin duniya, khasfun bil mashriqi da kuma khasfun bil maghribi, khasfun bi jaziratil arabi, ma'ana a afwan girgizar ƙasa da za ta kasance ko kuma rabewar ƙasa da darewanta da zai kasance a gabashin duniya da kuma yammacinta da kuma jazirar Larabawa, tsibirin Larabawa kenan. Duka wannan suna cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Wa akhiru dhalika narun takhruju min al-yamani. Na ƙarshe daga cikin waɗannan alamomin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata wuta da za ta taso daga ƙasar Yaman, tatrudun nasa ila mahsharihim, za ta riƙa kora mutane zuwa ga ƙasar da za a yi tashin alkiyama. Waɗannan alamomi guda 10 su ne manya-manyan alamomin tashin alkiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kuma wajibi ne mutum ya imani da su cewa za su kasance gabanin tashin alkiyama. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu, ya karɓi rayuwarmu kafin wannan lokaci da manzon Allah ya ba da labari cewa alkiyama ba za ta tashi ba sai wato akan ashiraran mutane. Allah ta'ala ya samu cika da imani, ya samu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من